والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan hantsi a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe, a ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru fiye da 42 da suka gabata. Muna addu'a Allah ya kai rahama kabarin malam, ya sa ya huta, kurakuransa ya yafe masa. Sauran magabata na ƙwarai da suka gabata suka yi wa musulunci aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da gudunmawa da kariya, ya taimaki dukkan mataimakansa mataki na ƙasa da ƙasa da ƙasa da kuma jihohi da ƙananan hukumomi da sauran unguwanni da masallatanmu da ɗaiɗaikunmu. Muna addu'a Allah ya shige mana gaba, Allah ya ba mu aljannarsa ta firdausi da rahmarsa. Allah taimaki dukkan masu taimakon wannan addini da ilimi, masu taimakonsa da dukiya, masu taimakonsa da matsayin da Allah ya ba su a cikin al'umma, masu taimako da shawarwari da sauran gudunmawa da ake bayarwa daban-daban. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sanya mana ayyukanmu na ƙwarai a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi, mu yi aikin don Allah bisa dacewa da sunna. Muna addu'a Allah ya ƙara wa wannan jiha ta Gombe albarka, ya ƙara wa jagororinta albarka, ya ƙara wa wannan ƙasa Najeriya albarka, ya ƙara wa jagororinta albarka. Muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu da muke gabatarwa a wannan wata na Ramadan. Allah ya tausaya mana, ya yafe mana laifuffukanmu, ya ɗauke mana wannan bala'i da ya gallabi duniya na waɗannan cututtuka waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah ya yaye mana. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal judhami wal jununi wa min sayyi'il asqam. Allah ka kiyaye mu. Yau cikin ikon Allah muna rana ta Alamis, 28 ga watan Ramadan 1441 bayan hijira, daidai da 21 ga watan 5 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma muna cikin Suratu Fussilat a wannan tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya rubuta, kuma irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Kuma ya rubuta tafsirin ne ganin cewa tafsiri ya fara zama fagen tatsuniya da dandalin wasan kwaikwayo, a yi ta ba da labarin da ba tabbas ba a tafsiri ana dariya, maimakon a koma a ƙara tsoron Allah. Ya ce ya rubuta wannan tafsiri saboda jama'a hankulansu su dawo kan ma'anonin ƙur'ani. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ji kansa da rahama. To, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 52, mu je alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
A cikin darasin da muka yi da ya gabata akan batun mai wa'azi da kuma mun yi bayanin cewa mai wa'azi ya zama mai rifqu, tausasawa, tausasawa a inda Allah ya ce a tausasa, amma akwai kuma kausasawa a inda aka ce a kausasa. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Saboda haka akwai mujahadatul kuffari bisayfi wa mujahadatul munafiqina bil hujaj wal barahin wad dalail ko wal adilla. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kafirai sun gallabe shi a Makka. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya furici akan san rai. Wannan Qur'ani da yake faɗa ba komai ba ne face wahayi da ake yi masa. Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika ya ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana so a kife su da duwatsu biyun nan manya-manya, al'akhshabaini, manya-manyan duwatsu. Akwai manyan duwatsu a Makka, ba kamar yanzu da ake ta ruguza su ana yin gine-gine ba. Shine Jabalu Makka da Jabalu Abi Qubais. In kana so a matse su kawai, tsakanin dutse da dutse kawai a murtsike su. Bayan sun kore shi, cin jefe shi, sun ba abin da ba su yi ba, kuma suna neman ransa su kashi. Sai ce a'a, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce bal arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la sharika la. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ina fatan Allah ya fitar da masu cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a tsatson waɗannan kafiran. Idan Allah ya kaddara wuta su ba za su yi imani ba, to ina fatan su haifi masu imani. Ka duba tunani, ba wai maganan tunda ba za su yi imani ba a kashe su. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, da Allah ya ce masa, ya Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Ya Nuhu, an gama imani a cikin mutanenka, ba za a sake imani ba. Sai ya ce a to ya Allah, in dai ba za a sake imani ba, rabbi la tazar ala al-ard min al-kafirin dayyara, kar ka bar wani mazaunin gida a cikin akan ƙasa a cikin su. Innaka in tazarhum, ya Allah in ka bar su, yudillu ibadaka, za su ɓadda bayinka, wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su haifi kowa ba sai dai fajirai kafirai, ma'ana waɗanda za su zamo kafirai fajirai a nan gaba. Domin duk wanda aka haifa a lokacin da aka haife shi to musulmi ne mumini. Kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan musulunci, sai dai uwa da uba su mai da shi ko dai ba Yahude ko ba Nasare ko Majus ko kuma kowace irin aƙida, ya bauta duk abin da ya ga dama. Daga ina ya samu? Daga gidansu ko kuma daga wurin wasu wanda ya zauna da su. Man jalasa janasa, wanda ya zauna da abokin zama mugu zai ɗauki mugunta.
Wanda ya zauna da abokin zama mai kyau zai koyi kirki. Saboda haka duk wanda aka haifa iya ƙarami, ko ɗan Fir'auna ne, to mumini aka haifa. Sai dai in ya girma ne ya ƙi Islam, sai a ce masa to ya kafirta. Allah kiyaye mu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza an'amna 'ala al-insan, idan muka yi ni'ima ga ɗan adam jinsinsa gaba ɗaya. Mai ma'anar jinsi? Da mace da namiji, da babba da yaro, da mai wadata da fakiri, da sarki da talaka, da mai lafiya da marar lafiya, duk gaba ɗaya shine jinsi. Duk ɗabi'ar su kenan, ba wanda ta bambanta da ɗan uwansa, sai dai togiyar Allah. A'rada wa na'a bi janibi. A'rada, sai ya bijire, an shukuri, ya ƙi gode wa ni'imar da muka yi masa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta duniyan nan iyaka. Wanda suke ba mu labari kamar sarkin alhazai na Gombe, Allah ji kansa da rahama, Alhaji Shehu UAT, ya ce ya fara zuwa Makka, fitilar gas lamp ɗin nan da ita ake kunnawa a Ka'aba, ba maganar lantarki a Ka'aba, saboda darajarta, irin fitilar ruwa ake cewa, ita ake kunnawa. Yana ta zuwa, yana ta zuwa, yana ganin canji har lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. To wannan ba Makka ba, ka dawo Gombe. Wallahi akwai lokacin da gidaje masu motoci a Gombe, gidan su wane ne da su gidan su wane da gidan su wane, su kaɗai suke da mota. An san su ƙirgaggu, ba su fi yatsu ba. To amma yanzu akwai layin da ba motoci a Gombe. Kuma wallahi gidan sama, gidan sama, a ce gidan sama, sai gidan su wane da su wane da wane da wane, kuma na laka. To idan ka ce misali da Gombe da Makka, to sauran garuruwa akwai bambanci ne? Ci gaba, ci gaba. Allah yana ta ba mu ni'ima, yana ba mu yawa, ba mu rasa abin da za mu ci ba. Yana yi mana ruwa, muna shuka, muna samun abinci, muna samun ruwa. Wallahi da a eriyan Jeka da Fari ta arewan nan, rijiya da aka tona aka rasa ruwa, ni ban san iyakacinsu ba. Amma Allah da ikonsa, yanzu bohol da ake yi ruwa, sai mutum ya ba wa anguwa guda ruwa da bohol guda ɗaya. Ni'ima ko ni'ima? Ni'ima. Da in za a yi biki sai an yi aron riga. Wallahi ango sai ya aron riga, a yi hawan angwanci, a je gangarar ƙura taya, a je Rimin wa. Oh. Na ba da ku, akwai wani Rimin Ƙura Sa'a a Gombe in za a yi hawan angwanci. Eh? To amma ka duba yanzu yadda Allah ya ni'imta mu gaba ɗaya. Shinkafa da sai sallah, gidan su wane da gidan su wane. Wallahi masara ma, gero ake ci kawai da dawa. Wallahi masara ma sai a buki za a yi tuwon tsari na dawa musamman saboda buki. Dawa ana tsari da ita ai. Ce buki ake yi a gidan su wane, ana tuwon tsari, bari mu je. To amma yanzu kowa zai iya cin shinkafa da yardar Allah. To amma muka ƙi gode wa Allah. Kowa kuka, da mai wadata da kowa.
Kuka, kuka, kuka. Allah ya ce bari ku gani. Wallahi dama ya faɗa ai. Ai ba wai sabon abu ba ne. Wa idh ta'azzana rabbukum ne, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangiji yayi sanarwa, in kuka gode ni'imar da na yi muku. Menene godiya? Ƙara aikin Allah. Amma idan kuka yi butulci, muka yi muku, kuka ga kaman ba mu yi muku ba, inna azabi la shadid, wallahi azabata mai tsanani ce, zan yi ta gare ku. Yanzu ba shi ba ga hina ta yi ba, to wannan ma mai sauƙin ne fa. To Allah ya sauwaƙe mana, Allah ya sa mu koma kan hanya, Allah ya tausaya mana. To haka ɗan adam yake, shikenan kawai sai ya nesanta daga dukkan alkhairi, in harafa an shukuri, ya kauce ya ki godiya, aw dhahaba bi nafsihi wa taba'ada anhu, ko kuma ya tafi da kansa yayi nisa daga godiya. Wa fi qira'atin bi taqdimil alifi ala al hamzati, a ce na'a bi janibi, na'a bi janibi, ana karantawa ka ala wazni ja'a, ay thana i'dafahu mutabakhtiran, sai karkata sashen sa yana mai alfahari, ina wani ba shi ba, lokacin da ya samu ni'ima kenan. Alfahari. An yi lokacin da ake watsar da kuɗi, ko ba taɓa yi ba, ana ɗiba ana wawa. An yi lokacin da shinkafa sai a ce tana ɗoyi, a kawo ta a jibge ta har ta fara riɓewa kafin ta isa gun masu ci. Ta yanzu ana kale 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 kale. Allah ya yi mana. Wallahi ni'ima in Allah ya baiwa al'umma ko ɗaiɗaikun jama'a, idan ba su gode ba, zai iya musu jarrabawa don su raina kansu ko sa dawo kan hanya. Wa idza massahu sharru, amma idan sharri ya shafe shi, fa dhu du'a'in arid, to zaka ga cewa ma'abucin addu'a ne mai yawa, yayi ta yi naci, ya Allah, wayyo Allah corona, ko ba ka ba ne jama'a? Wayyo Allah waye lasa, wayyo Allah waye waye, duk ana ta tsoron wannan. Arid ai tai da ƙarfi. Wal arabu ai kathir, arid kathir. Wal arabu tutliqu dula wal arda fi kathra. Laraba sukan cewa wato arid ardu kenan, da faɗi da tsawo aka ce masa kathir. Yuqalu atala fulanun fil kalami wa a'rada fi du'a'i idza akthara. A larabci ana cewa yuqalu atala fulanun fil kalami, wani ya tsawaita magana, wa a'rada fi du'a'i, kuma yayi addu'a da yawa, idza akthara kenan idan yawaita. Fa innahu waqta sharri, shi dan adam lokacin sharri yukfiru du'a, yana yawaita addu'a, ma izhari atharil ya'si, ya bayyanar da alamar ɗeba tsammani, wal qanut, ya nuna gajiya, ya nuna gazawa. Kama taqaddama annahu idza massahu sharru, kamar yadda ya gabata cewa in sharri ya same shi fa ya'usun qanuta, sai ya ɗeba tsammani yana mai gajan haƙuri. Fa huwa maradun la yudawihi illa al-imanu billahi. Wannan ciwo ne ba mai warkar da shi sai imani da Allah. Ala annahu yabsutu rizqa liman yasha'u ibtila'an wa yaqdiru kadhalika. Allah subhanahu wata'ala yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so shimfiɗa wa arzikin, wa yaqdir, kuma yana kuntata arziki ga wanda ya so kuntatawa din. Fa yatasawa indahu al-ghina wal faqr. Agun Allah da wadata da talauci duk ɗaya. Kai ne da talauci gara wadata a gunka, ko ba ka ba? Amma Allah subhanahu wataala ba wani abin da zai amfane shi a ciki, faƙaru ne ko gina.
Thumma aqaba ta'ala an halihim bil istimrar, sannan Allah ya ƙarin bayani cikin halayen 'yan adam masu wannan hali bisa dogewa alal kufr akan kafirci, ba da tulul inzari, bayan tsawon gargaɗi, wa takrarihi, da kuma maimaita gargaɗin, fi masami'ihim, a kunnuwansu, walam yaqbaluhu, kuma ba su karɓi gargaɗin ba, bi qaulihi, Allah maɗaukaki ya ce:
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Qul lahum ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu: ara'aytum, ku bani labari, akhbiruni an halatikum al'ajiba, ku bani labarin halinku mai ban mamaki, in kana alqur'anu min indillah, idan wannan qur'ani daga Allah yake kamar yadda nake faɗa muku, kama qultu lakum, thumma kafartum bih, sannan kuka kafirce masa, fama za antum sani'un? Idan aka je kuna ce ƙarya nake yi, in aka je ta bayyana inda babu uzuri cewa daga Allah ne, to ya za ku yi? Wa ma huwa uzurukum fihi, menene uzurinku a wurin? Summa qara'ahum lawman, sannan ya kwankwasa zukatansu yana mai zargin su, bi qaulihi, da faɗinsa, man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, ai ba wanda ya fi bata kamar wanda yake cikin saɓani mai nisa, anil haqqi, yayi nesa da gaskiya, auqa'a huwa mawqi'a minkum, adallu mimman ko adallu minkum ya kamata a ka'idar magana, amma qur'ani ne, dole yadda Allah ya faɗa haka za a faɗa. Bayanan li halihim, in aka faɗa haka ɗin yadda asalin yake, an yi bayanin halinsu ne. Sanurihim ayatina.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Sanurihim ayatina, Allah subhanahu wata'ala ya ce da sannu za mu nuna musu ayoyin mu ra'ayal ayn, ƙiri-ƙiri, idza lam yusaddiqu ma akhbarnahum bih, idan ba su gaskata abin da muka ba su labarin sa ba. Ayoyin fil afaqi, a sassa daban-daban, min futuhatil biladi wal qura, ko na bubbuɗe ko buɗe-buɗen da ake wa garuruwa da alƙariyu, wa min izharil muslimina ala aljababira wal akasira, da kuma bayyanar da rinjaye na musulunci akan jababira, miyagun mutane masu tsaurin kai, wal akasira, da kisrori, kisra, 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 akasira, wa ijra'i umurin, da kuma gudanar da al'amura kharijatin anil ma'hud, wanda suke sun saba wa abin da aka saba, khariqatin lil adat, sai mu gudanar da abu da ya saba wa al'ada, abin da mutane ba su taba gani ba, suna kaman ba zai yiwu ba, sai su ga ya yiwu, don wannan ya sa su yi imani. Wa fi anfusihim, ayoyin Allah fil afaqi ba wanda ya san iyakacinsu. Za ka ga halittu a daji ba ruwa, kana tonon ƙasa ka samu wata halitta da ranta. Ka san kuwa waje alna minal ma'i kulla shay'in hayy, mun sanya kulla shay'in hayy, kowane abu rayayye, minal ma'i, da ruwa. To wannan ƙwaron da ka samu a cikin ƙasa kana tono, a yi tono mita kaza a ƙasa a wurin ba za a samu ruwa ba, to wa yake ba shi ruwa? Sa'an nan ka ga bishiya, ka ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a jikin bishiya, ba wani ne ya zana ba, fil afaqi. Kowane zamani da irin binciken da ake yi A gano cewa ga wasu ƙarin ayoyin. Wa fi anfusihim, haka a cikin kawunansu akwai ayoyi. Yanzu yadda masanin ilimin jikin ɗan adam yake gano abubuwa, abin da aka halitta ɗan adam da shi, ɗigon mani ya rikide gudan jini, ya zama tsoka, a sanyawa ƙashi tsokar a lulluɓe, fakasawna al'izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka Allah subhanahu wata'ala yake halitta. To idan mutum ya san tsarin halitta, ya karanta wannan layin, yadda zuciya take aiki, yadda abinci yake shiga, Allah ya ba mu abu mai tace abu mai amfanin, mara amfanin a zubar da shi ta ƙasa, yadda jini yake gudana a kowane sakan ko minti, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi wayarin a kai, a kanka wayarin. Wayarin. Wannan latrisha ne zai yi wayarin ɗin ƙwaƙwalwar ɗan adam. Allah ya ba wa mutane ilimi su buɗe ƙwaƙwalwar ko kayin su yi aiki, a mayar a rufe kamar ƙwarya, za a fafe ƙwarya. Wannan duka ilimi ne da Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa mu lura da cewa mai wannan aiki fa shi ya cancanta a bautawa shi kaɗai. Kamar yadda na ce, gwargwadon ilimin da ake samu, gwargwadon imanin za a ƙara. Yanzu, was-sama'i zatil hubuk. Hubuk, hanyoyi, ana ce website. Hubuk. Wannan yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da ilimi na wayoyi da sadarwa na zamani, malamai na wannan zamani suna fassara wannan fahimta a irin bayanin ci gaban da ake samu a yanzu. Was-sama'i zatil hubuk. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Ana so a dawo da hankulanmu, mu fahimci aikin Allah don mu ƙara imani da shi. Saboda haka ya ce, wa fi anfusihim, min fatahi Makka, abin da muke iya gani a zamanin da, banda buɗe Makkan da ƙoƙarin da sahabbai suka yi, Allah bai kawo irin wannan ilimi da muke ambata ba yanzu. Yanzu kana magana ana ganinka daga England. Jiya muna bayani akan zakatul fitri, sai na ce wasu malamai sun ce a iya ba da kuɗi a madadin zakatul fitri, amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa kuɗi baya yi sai abinci. Sai na ce amma wasu malamai kaɗan sun ce a iya ba da kuɗi. Na ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cikinsu. Sai na ce kuma ya ce a lura da zamani, a lura da zuruf. Sai na ce wata ƙasar yadda suke yin abinci shine idan lokacin cin abinci ya yi, ki iyalai a mota, a je a shiga hotel, a zauna, a ci abinci, a kawo bil a biya. Da kuma za ka samu hotel-hotel akwai na a'ila, ko a ƙasar Larabawa za a ga an ce lil a'ila, wannan wanda ya zo da iyalansa ne kawai zai shiga, sauran ɗaiɗaikun mutane kuma ga wurin zamansu nan. Wasu ƙasashen hanyar cin abincinsu kenan, ba irin namu na Tukunyar tuwo da ta miya da bulugari da muciya da mara da shi za a kawo ta gidan mijin dama, don an san za ta yi tuwo ma mijin. Ba irin wannan ba. To in aka samu ƙasa mai irin wannan, to in aka ce malamai su ijtihadi, tunda akwai ƙauli da ya halatta, aka ce a ba da kuɗi saboda larura, ka ce bai yi ba. Muna cikin yi, sai wani daga ina? Daga Malaysia, sai ya bugo, yana kallo live, sai ya bugo, sai ya ce to mu ma a nan kuɗi muke bayarwa. Unzur, shi ne mahallin shahidi ɗin. Kana yi ana gani ana ci. Kuma na kawo misali cewa a Libya lokacin da muke can, ka ce ma za ka ɗebi ƙwayar wani abu ka baiwa mutum, abu ne mai wahalar gaske, ba a yi ma. Kuɗi kawai ake bayarwa, sai a kawo akwati a masallaci, kuma an yi kima sa'in nawa ne, sai aka sa a akwati. In aka tara, aka tara, mu ɗalibai sai a rarraba mana, shikenan. Har muka dawo haka muke yi. Ina fata an gane. Saboda haka ci gaba sai mu gode wa Allah. Da in za a yi wasiƙar karta kwana, Sarkin Gombe za a kai Sokoto kenan. Sarkin Gombe sassafe zai tara dawaki a kai Bauchi a bayar. Sarkin Bauchi sassafe ya tura a Sarkin Kano, a kai wa Sarkin Kano, a kai. Sarkin Kano ya tura a yi ƙara yamma da ita, da haka sai ta je Sokoto. Shi ne tsabar saurin wasiƙa kenan. To yanzu ba, minti nawa ne zai je duniya duka? Seconds. Saboda haka ci gaba Allah ya kawo shi, sai mu gode masa. Wallahi mu daina kiran talaucin nan, mu daina kiransa. In kana kiransa zuwa zai, in faɗa maka. Yawwa, gara ma ka daina. Wayyo Allah talauci, wayyo Allah rashi. Ɗan adam mafi yawa idan ya rasa ne zaka ji bakinsa yayi magana, amma in ya samu, innal insana khuliqa min halu'a, haɗama, haɗama, halu'a, haɗama. Idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an illa almusallina. Ba dama ya samu ka ji labari. An yi promotion, an biya salary tun kafin wata ya kare don a samu a yi sallah da kyau. Shiru, shiru, ku riƙa faɗa mana ku ce an biya mu jama'a. Ba za ku faɗa ba ko? Amma aka tsallake wata, ya ce ta mukan watan mu yau mai kwana 50 ne. Wai wata ya kwana 50. Ɗan kasuwa kuma haka, in ya ci riba, shiru. Idan ya faɗi, haba, rediyo faɗi ba a tambaye ka ba, ya dinga bayani kenan. Kowa haka yake, in ji Allah. Illal musallina, sai masu imanin da aka zana ɗin nan. Allah kiyaye mu. Wallahi mu riƙa ambatan alheri kullum, ba sharri ba. Wai mutum ba zai iya faɗan alheri ba sai sharri. Manu'a, manu'a ba sigatul mubalaga ne, fa'ula ne fa. Allah ya yi mana mai kyau. Wa fi anfusihim fi fatahi Makka wa ghalabatil muslimina alaihim. Allah zai rinjayar da musulmai akan kafirai fil waqa'i'i, a wuraren yaƙoƙi daban-daban, hatta yadkhulu fil Islami qahran, har sai sun shiga musulunci wato da tilas. Me tilas? Su ne za su gaba gabar da yamma, kudu da arewa, ba mafita sai shiga musulunci. Waye za a daga takwabi a ce ko ka musulunta ko a sare ka ba? Za ka ga maƙwabtanka duk sun musulunta, uwa da uba duk sun musulunta, wa da ƙani duk sun musulunta. Matan karen nan suka shigo suka ce to fa musulunta. Kaga wannan in ya ce to ya zan yi, wanda ba inda zan je, ba gun yawo, ba ƴan uwa, duk sun musulunta, to musuluntan ni ma. Kaga ba shi ya kawo shawarar musuluncin ba. Ina fata an gane wannan. Saboda haka musulunci bai tilasta a shige shi da ƙarfi. Abu da yake zuciya, an tilasta ka ka shiga da ƙarfi, in zuciyar ba ta yadda ba, mai amfaninsa?
Bai da amfani ga mai shi. La ikraha fi din. Saboda haka ya ce wala yabqa baitu kufrin, gidan kafirci ba za a saura ba fi jaziratul arab, a jazirar arab, hatta ya tabayyana lahum, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaqqu, sai al'amari ya bayyana gare cewa qur'anin nan gaskiya ne ko kuma musuluncin nan gaskiya ne, athabir tabbatacce, wala budda min zuhurihi, kuma ba makawa sai ya rinjaya aladdini kullihi, akan sauran addinai gaba ɗayan su. Wa huwa dawa'u, shine magani li amradil qulub, ga cututtukan zukata. Fala najata laha duna istimalihi, wato zukata ba su da wato samun nasara sai da me? Sai da aiki da ƙur'ani, sai da aiki da ƙur'ani. Wa tu'alijun nufus bima fihi min al-akhlaq al-hamida, wato zukata za su samu lafiya da ɗabi'un musulunci ko ƙur'ani alhamida, abin godiya. Walam yakfi bi alam yakfi bi rabbika, awalam yakfi bi rabbika, shin al'amari bai isa ba ga Ubangijinka, fa'ilu yakfi, annahu ala kulli shay'in shahid, cewa shi Allah maɗaukaki mai shaida ne a bisa dukkan komai. Badalun minhu, ai lam yakfihim fi sidqika, shin al'amari bai isa su ba wurin gaskata ka, anna rabbaka, cewa Ubangijinka ya shahadu ala sidqika, yana shaida akan gaskiyarka. Wannan bai isa su ma su yadda cewa gaskiya kake ba, Ubangijinka ya maka shaida. Au lam yakfihim shahadatu rabbika ala sidqika, ay yakfi, ko kuma shaidar Ubangijinka da yake maka akan gaskiyarka bai ishe su ba, ay yakfi, yana isa. Ubangiji mai halittar kowa ya yi maka shaida cewa kai ɗin mai gaskiya ne. To idan mutum yana da hankali, ubangijin mai manzon ma ya ce gaskiya yake yi, ba sai kai ma ka yadda ba. Na'am, thumma khatama surata bimashtamala ala madmuniha faqal. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya cika ta surar da abubuwan da ta kunsa gaba ɗaya, sai ya ce:
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط.
Ala, ku saurara, innahum fi miryatin, lallai su waɗannan kafirai suna cikin tababa, shakkin kokwanto, min liqa'i rabbihim, da haɗuwa da ubangijinsu, li inkarihimul ba'tha, don suna inkarin tashi in an mutu. Ala, ku saurara, innahu, lallai shi maɗaukaki, bi kulli shay'in muhit, mai kewayewa ne da dukkan komai, ilman wa qudratan, a ilimi da iko, fayujazihim, kuma zai mun sakayya da wannan ilimin nasa da ikon nasa. Lokaci yayi, sura kuma ta ƙare. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am. Na'am. Kawo ta takarda, kawo file.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Za mu ci gaba da amsa tambayoyi kamar yadda aka saba kullum.
Na'am.
Wanda
Cik wai ka daga murya kaman mai wa'azin kai ma. Na'am, faɗi faɗi, ci gaba.
To, mai tambaya na farko na cewa, malam, shin zan yi auren yar babbana?
Sosai ma. Shi ke, mu je gaba.
To, sai mai tambaya na biyu ya ce, malam, menene matsayin rahoton da ake yi a gidan rediyo na abin da ya shafi hukunce-hukuncen da ake yi yankewa na shari'o'in da ake yi a kotuna?
To, abun kashi biyu ne a shari'ance. Farko, akwai abu na sirri da bai kamata a buɗa shi ma wani ya sani ba, amma larura ta sa an kai shi kotu. Saboda haka irin wannan larura ɗin, sirrin miji da mata da sauran abubuwa da suka shafi abun kunya, amma ba na keta alfarmar shari'a ba, to irin wannan yaɗa labaransa ba alheri ba ne. Haka kuma abubuwan da la'alla yawan faɗarsa zai sa wanda bai koya ba ma ya koya, saboda muninsa wanda bai koya ba ma ya koya. Kamar yadda ake ta yayata labaran ya kashe, ya yanka, ya bindige, ya yi waye. To irin wannan ba shi da alheri a yi ta yayata shi. Amma akwai ɗaya ɓangaren abin da yake keta alfarmar shari'a ne kai tsaye. To Musulunci yana so a faɗa la'alla ya jawo tuban wanda ya yi, ko ya jawo wanda bai yi ba ya nisanci yi, saboda wani yana tsoron jama'a ne ba Allah kawai ba. Shi yasa aka ce in za a yi haddi a kawo shi masallaci bayan sallar la'asar. Ana nufin lokacin jama'a suna haɗe sosai. Kuma a yi bayani na wane ne ɗan wane jikan wane da ya yi laifi kaza, shari'a ta yanke masa hukunci kaza. Ko wance ce ‘yar wane ta yi laifi kaza, shari'a ta ce a yi mata kaza. A cikin haddi na zina, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin." In za a yanke haddin, ta'ifatun minal mu'minin, yankin jama'a daga muminai, wal yashhad azabahuma, su halarci wannan yanke hukunci na azaba da za a yi na haddi, don saboda gani da wane ya ishi wane tsoron Allah. Wannan abubuwan suna nan kashi biyu. Akwai wanda ya halatta a yayata don saboda ya zama darasi, akwai kuma wanda bai halatta ba saboda abu ne wanda ko dai zai karantar da mummunan ɗabi'a ko kuma zai kawo abun kunya da sauransu. Waɗanda a taƙaice shine bayani.
Wannan ya ce, Malam, an ce duk wanda gini ya faɗi da kansa ko wuta ta ƙona shi, ya yi mutuwar shahada zai shiga aljanna. To ya sakamakon gulmace-gulmace da cin kuɗin haram da ya yi a baya?
To, gaskiya ne, ashuhada'u khamsun, shahidai biyar ne. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Shahidi wanda ba a yi masa wanka, ba a yi masa sallah, ba a sa masa likkafani, shine shahidi da aka kashe shi a fagen yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, kamar yadda ya faru a Uhudu, haka za a binne shi a cikin wannan tufafi nasa. Wannan shine shahidi wanda ya shiga aljanna kai tsaye. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Su rayayyu ne, sun mutu ba su mutu ba. Wannan shahidi kenan wannan. Sannan wanda gini ya ruso masa, gaskiya ne, shahidi ne. Wata riwaya, al-mabtunu shahidun. Wanda ciwon ciki ya murɗe shi ya mutu, shahidi ne. Wal mat'unu shahidun. Wanda aka same shi da annoba, shi ma shahidi ne, ya mutu don annoba, irin corona ɗin da sauransu. Annoba ita ma shahidi ne. Haka alhariqu shahidun, wanda ya ƙone A wuta, shi ma shahidi da sauransu bisa bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bambancin su shine waɗannan duka shuhada'u ne na lada, ba shuhada'u na hukunci ba. Allah zai ba su ladan shahidai, amma za a yi musu wanka, za a sa musu likafani, za a yi musu sallah, matuƙar akwai abin da za a samu a yi wa wannan ɗin a jikinsu. Amma 2 bisa 3, in wuta ta ƙone mutum, bayan da za a yi wanka sai a yayyafa ruwa, a sa likafani. Idan kuma ginin ne ya ruso ma aka samu wani sashen jiki, inda ya kai 2 bisa 3 na jikin ɗan adam, sai a yi masa sallah, a yi masa likafani, a kai shi makabarta. Wannan su ne bayanai a taƙaice.
Me sakamakon gulmace-gulmacen sa?
Gulmace-gulmacensa? To, gulmace-gulmace da shahidi da wanda ba shahidi ba, kowa in yayi yayi haram. Saboda haka ya tuba. In Allah ya karɓi ransa bai tuba ba, Allah shi ya san yadda zai yi da shi, in ya ga dama ya yafe masa. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafara a haɗa shi da wani. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma yana gafarta koma bayan shirka ga wanda ya so. Gulma ba shirka ba ne, amma sai Allah ya so. Saboda haka a nisanci gulma, don watakila mutum ya yi ta yi ko baya cikin wanda Allah yake so ya gafartawa, a yi masa azabar gulma. Allah kiyaye.
Wannan ya ce yana cikin halin rashin lafiya, shin zai iya bin jam'i daga gida?
Sosai ma.
Sai wannan ya ce,
inda yana jin liman ko yana jin mai ladan, ko yana jin ladan, ko yana ganin masu sallar.
Wannan ya ce, shin rakata fajr a bayyane ake karatunsa ko a asirce?
Allah ya saka maka da alheri.
Fatiha ce ita kaɗai ko kuma da sura? Malam, mutum zai iya aure matar kawunsa idan ya rasu? Tambayoyinsa biyu.
Sake faɗan tambayar.
Shin rakata fajr A bayyane ake karatunsa ko a asirce?
Allah ya saka maka da alheri. To wannan na ka burge ni ƙwarai da gaske, kai mai karatu. Raka'atal fajri ba a sa nunun din in za a yi idafa. Raka'atal fajri, duk da boko ne amma ka karanta shi da kyau, ko balarama haka zai faɗa. Allah ya saka maka da alkhairi. Raka'atal fajri ana karanta Fatiha ne kawai, a yi raka'a biyu, su ne raka'atal fajri. In kuma za ka ce raka'atani, sai ka ce lil fajr. Na'am. Sannan ya ce,
mutum zai iya auren matar kawunsa?
Sosai ma, idan kawunsa ya rasu zai iya auren matar kawun, ko baffansa zai iya auren matar, ko da bai rasu ba ma. Idan kawunka ya saki mata ko baffanka ya saki mata, a shari'ance halal ne ka aure ta. Amma fa, akan bar halal don kunya. Wataƙila idan ka auri matar baffanka, idan da yana baka shawarwari masu kyau na rayuwa, la'alla ya rage baka shawarwarin, ko kuma wani abu ma ya faru na haramci tsakaninku a wurin neman aikata abin da ya halatta, a zo a jawo haram. Saboda haka idan fahimtar mutane ba ta kai irin wannan matsayi ba, to bari shi ya fi. Amma dai halal ne, ba dama ka haramta. Na'am. Haka irin wannan duka, matar malaminka da ya saka, matar mai gidanka da ya saka, ina nufin ba babanka ba, da sauransu, duka wannan halal ne. Amma duka fa in an lura zai iya zama illa, to a bari.
Wannan ya ce yana so a taya shi da addu'a, yana so ya auri wata yarinya mai hazaƙan karatun Alƙur'ani ga kuma hankali.
To, Allah sa shi ma haka ne, kuma Allah ya ba shi nasara. In kuma ba haka ba ne, to shi ma ya dage, mai hazaƙan Ƙur'ani ga kuma hankali, ga kuma sana'a da zai ciyar da ita.
Wannan ta ce, malam, mijinta ne ya rasu shekara 6 kenan da ya gabata. Sannan tana roƙon addu'a Allah ba ta namiji na gari wanda zai kula da yaranta.
Allah ya ba ta miji nagari wanda zai lura da yaranta da sauran ma masu kama da ita. Allah ya ba su maza na ƙwarai, masu addini, masu ciyar da su halal.
Wannan ya ce, malam, zan iya yanke Da aske gashin mara ina azumi?
Za ka iya, ba abin da ya same ka, har gashin kai.
Wani ce, menene hukuncin shan taba? Malam, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Malam, a goma na ƙarshe da suka rage na azumi, menene ya kamata a riƙa yi? Ya daɗe ne
Shan taba haramun ce, saboda bincike da ya tabbatar da cewa tana cutar da ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. A wata aya ya ce, wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Kar ku kashe kawunanku, Allah yana tausayin ku. Lalle an tabbatar da cewa taba tana sanya cututtuka da ƙarshe ta kai ga halakan mai sha, to haramun ce a yi wannan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, an tabbatar da cewa tabziri ne, wanda ba wani ka sayi abu da kuɗinka, ba zai ƙara maka ƙoshi ba, ba zai kashe ƙishirwa ba, ba zai wani magani ba, sai dai ya cutar, kuma ka saya ka kunna masa wuta. To wannan tabziri ne, tabziri kuma shi ma haramun ne. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Almubazzarai yan uwan shaidan ne, shaidan kuma ya kasance mai kafircewa ubangijinsa ne. Da waɗannan hujjoji da wasu ma da mu ambata ba, ta ba haramun ce. Sai akwai wani abaji.
Ya ce abin da ya kamata a yi a goman ƙarshe.
Goman ƙarshe gashi nan ta zo ta kusa tafiya ita ma, saboda haka tambayar ta daɗe, kuma dalilin daɗewarta saboda tambayoyin da yawa suke ƙwarai da gaske. La'alla gobe da za mu rufe za mu faɗi yawan tambayoyin da aka aiko da kuma yawan waɗanda muka amsa. Na yi wa jama'a addu'a ta alkhairi. Tambaya yana ƙara ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske. Sannan goman ƙarshe na azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa Lailatul Qadri tana goman ƙarshe, kuma faltamisuha fi ashiril awakhiri waltamisuha fil witri. Ku nemi Lailatul Qadri a goman ƙarshe kuma a witri, 21, 23, 25, 27, 29. Ku nemi Lailatul Qadri a ciki. Kuma Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Ana so mutum idan ya raya da Lailatul Qadri da ibada da Allah zai bashi ladan da shekara 83 da wata 4. To wannan ba ƙaramin abu ba ne, tunda mu ba ma daɗewa a duniya, sai aka ba mu irin wannan garaɓasa, ka samu 83 da wata 4 sau da yawa, sai ka ga kamar kayi shekara 1000 a duniya wurin samun lada. Kuma ba wani abu ake gani ba a Lailatul Qadri. Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ta fahimci Lailatul Qadri me za ta ce. Sai ya ce mata, quli Allahumma afu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, kai mun afuwa. Illa iyaka kuma na'am.
Wani ce, malam, kullum in ina sallah sai in ji kamar tusa ta fito min, ya zan yi?
Kullum yana yin haka ya zama sai ya jefar da wannan tunani nasa, ya rabu da shi kawai. Shaidan ne, ƙarya yake kuma.
To alhamdulillah.
Sai dai in ya tabbatar, in ya tabbatar kuma wannan sallah ta ɓaci, don alwala ta warware, sallah ma ta ɓaci in an tabbatar kenan.
Masha Allah, mun zo ƙarshen wannan tambayoyi a yau, da fatan Allah ya taimake mu.
Za ka yi tambaya? Bismillah.
Yawa, akramakallah. Mutum ne
Wa? Wannan? Ya suka ɗan. Ci gaba.
Mutum ne ya ce matansa ba shi ba su, ko a kiyama baya fata Allah ya haɗa su da shi. Bayan ya faɗi haka kuma sai dawo yana bibiyan su, shi ne wai ya hukunci abin yake?
Ba shi ba su kalma ce la'alla da take nufin rabuwa. Allah ya sauwaƙe. Ba shi ba su, amma ya kamata a tambaye shi, kalmar ba shi ba su yana nufin su rabu kenan, tunda a kiyama ma baya so su haɗu, yana so a duniyar ma su rabu kenan. Abin da ya tabbatar sai a tabbatar masa. Allah kiyaye mu. Kuma kalmomi ne masu hatsari.
Yasa ake cewa ka nemi sanin sharri. Irin lafuzan saki na sharri ne, amma ka nemi saninsa saboda kar ka auka ciki. Sannan ka nemi sanin alkhairi don ka aikata. Allah kiyaye mu. Sannan a ƙarshe, kamar yadda muka ce, insha Allah gobe za mu yi tafsiri kaɗan kuma mu rufe. Me yasa za mu bari sai gobe? Saboda kowa yana gidansu. Da in a garin wasu ne, da yanzu kowa ya kamo hanya, ko tun jiya ma ko shekaran jiya. Amma yanzu sai mun ƙure abin kakaf insha Allah ta'ala. Ran sallah ne kawai ba za mu yi ba, amma insha Allah gobe 29 ma za mu yi. Sannan kuma a yi jawaban rufewa da sunan Allah mai rahama mai jin kai, kuma mu roƙi Allah ya haɗa mu da ladan da yake baiwa bayinsa na ayyuka na ƙwarai, kurakuranmu ya yafe mana. Sannan yanzu muka samu labarin cewa ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kwamiti, barayi sun shiga gidansa jiya, Alhaji Zubairu Isiya Gaya, Alhaji Zubairu na Alhaji Isiya Gaya. Akwai an ce barayi sun shiga gidansa kuma sun masa sata, sun masa ta'adi. Allah ya kare gaba, Allah tona musu asiri, Allah kuma ya mayar da alheri. Assalamu alaikum.